Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Sai ga shi Ubangiji ya amsa buƙatunmu lokaci ƙalilan. Sannan zan ƙara janyo hankalinki a kan abin da ya faru. Hakika da abin da Ubangiji ya tsara ma bawansa baya guje masa. Ƙaddara ta riga fata, kuma shi ma Muktar bai aikata cikin hankalinsa ba, ya aikata ne a rashin sani. Don Allah ne ki yafe masa. Hajiya Fatima ta faɗa cike da jin tsantsar tausayin jikarta. Hanna kam girgiza kai ta yi cike da tausayin kanta tukun ta ce, Hajiya, na yafe masa. Sanadiyyar abin nan da ya faru na gano su waye dangina, ashe suna tare da ni ban sani ba. Sannan na yafe mishi ba don komai ba sai don Allah da kuma darajar mahaifansa. Mahaifiyar shi ta nuna min kulawa a asibiti kamar ita ce ta haife ni. Sannan ta nuna tsantsar baƙin cikinta. Ita ta yi min komai, ba don kulawar da na samu hannunta ba, da ban kawo inda nake yanzu ba. Wannan ma abin alfahari ne. Sannan ko da ban yafe mishi don Allah da darajar mahaifansa ba, zan yafe mishi ko don darajar auren baban shi da mahaifiyata ke yi. Amma wannan tabon ba zai taɓa fita daga rayuwata ba. Rayuwata ta nakasa, na rasa mutuncina na ƴa mace, na rasa darajata da wani namiji zai kalle ni a matsayin cikakkiyar mace. Hanna ta yi da shi maganar tana zaune da ƙasa-ƙasa. Abban Muktar ne ya rarrafo kusa da Hanne ya sa hanki ya goge mata hawaye. Sannan ya ɗago fuskarta yana kallon ta cike da tausayi tukun ya ce, ‘Yata, na miki alƙawarin za ki sami miji na gari wanda zai kula da ke fiye da tunaninki. Maza ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ki yarda da ni sai na miki wannan alƙawarin. Haka Momi ma ta dinga lallashin Anne har ta haƙura tukun Alhaji ya kalla Anne ya ce, Hannatu, zan ba ki zaɓi guda biyu, cikin biyun nan za ki ɗauki ɗaya. Na farko, za ki tafi gidan amminku ku zauna tare ne, ko kuma za ki zauna da mu ne a nan? Ɗan jima na ta yi tukun ta ce, Kaka, zan zauna da ku a nan, ba zan iya rayuwar jin daɗi a gidan Ammi ba saboda abin da ya faru. Amma ina da tabbacin nan zan zauna cikin farin ciki da walwala. Duk da a can ma zan samu, amma na fi so in zauna a nan ɗin. Ta ƙarashe maganar cikin sanyinta. Alhaji Shaibu kallon Ammi ya yi don ganin yanayinta, sai ya ga gaba ɗaya yanayinta bai canja ba kamar yadda ya zata. Gyaran murya Alhaji ya sannan ya ce, tabbas abin da Hannatu ta faɗa ta yi gaskiya. Hakika zamanta a nan zai fi mata jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Amma Shafa'atu, ya kika gani ne? Dadi, ba komai ai, da nan da can duk ɗaya ne, sai dai ina roƙon wata alfarma ɗaya. Don Allah Dadi, ka bar mu kwana a gidan nan yau gaba ɗaya. In Allah ya kai mu gobe sai mu koma gida. Ɗan jim kaɗan Alhaji ya tukun ya ce, ba ni za ki tambaya ba, wato na gane har yau kina nan da halinki na kunyar nan, wato ki tambayi mai gidanki ne kika kasa, sai ka ce ba shi ne ya ajiye ki ba. Dariya sosai Momi ta yi wacce sai yanzu ta yi magana ta ce, Alhaji, don Allah a bar mu kwana, in Allah ya kai mu gobe sai mu tafi. Kuma ka ga Amin Hannatu za ta so kasancewa da ‘yarta ko? Alhaji ko kallon Abban Muktar ya yi sannan ya ce, ka ji abin da matanka suka ce ko? Wato gaba ɗaya na lura yau kowa yana son kasancewa da amaryata. Amma me ka ce, ka bar su kwana ko a'a? Alhaji, dama a nan za su zauna, ni ma ina da mitin ƙarfe 9 yau, daga nan ma can zan tafi. Ga shi har lokaci ya kusa, ya faɗa yana kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi. Twins ne suka kalla Hannatu da faɗin, Anti, Abba ya bar mu mu kwana tare yau, amma don Allah kar ki gudu ki bar mu irin na ranar nan, kin ji? Ɗaga musu kai kawai Hanna ta yi sannan ta miƙe ta shige ɗakin Hajiya Fatima. Rufe taron da addu'a Abba sannan ya yi ma Ami sallama tukun ya miƙe. Jerawa suka yi da Alhaji Sha'ibu kamar abokai. Dama sun saba da hakan, duk sanda Abba ya zo gidan Alhaji ne ke raka shi har bakin motar shi, sannan ya tsaya har sai ya ga fitar shi.
Hannatu na shiga ɗaki ta fashe da wani kalar kuka mai ban tausayi. Shi kenan ita rayuwarta haka za ta ƙare, shi kenan an raba ta da mutuncinta da darajarta ta ‘ya mace, shi kenan an manna mata baƙin tabo wanda ba zai taɓa gogewa ba. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata, babu wani namiji mai nagarta da zai zo wajenta da sunan zai aure ta. Shi kenan ta yi sallama da farin cikinta har abada. Allah ya isa ta dinga yi ma Muktar wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Ya sha tsinuwa har ya gaji ya gode ma Allah. Ɓangaren Muktar kuwa tun da suka hau jirgi ya sallama da ƙasar shi ta haihuwa, a cewar shi shi da gida Najeriya sai dai ya zo ya koma, ba zai taɓa rayuwar jin daɗi a ƙasar nan ba. Duk sanda ya zauna babu abin da yake dawo mashi a kai sai ihu da kuwar da Hannatu ke yi a kan ya taimake ta ya taimaki rayuwarta. Domin tun da aka gaya mai shi ma kuma abin ya dawo mai, da bai san me ya faru ba amma yanzu komai dawo mai yake. Lokacin da take ihu kar ya raba ta da darajarta da mutuncinta, amma ya kasa hana kanshi. Idon shi ne wani kalar ja kamar an zuba mai attarugu. Jijiyoyin kanshi gaba ɗaya sun miƙe, da ka kalli fuskar shi za ka tabbatar da irin tashin hankalin da yake ciki. Hannuwan shi ya kai ya toshe kunnen shi sannan ya naushi iska, idon shi na zubar da hawaye. Ammar da Salim 'yan asalin ƙasar Najeriya ne wanda su ma karatu zai kai su Saudiyya, kuma suka kai dubansu inda Muktar yake zaune a karo na babu adadi. Gaba ɗaya tausayin shi ya lulluɓe su. Ammar ya ɗauki alƙawarin da sun sauka Saudiyya zai tabbatar ya ba Muktar ƙwarin gwiwa, don shi a cewar shi ƙila saboda sabo da gida ne da kuma shaƙuwa. Inna Asabe kuwa tun da samarin nan suka sake ta ta nufi gidan boka wanda dama ya riga ya tabbatar mata da za ta dawo ta same shi duk inda ta je. Yanzu ma hakan ce ta kasance. Tana zuwa ta faɗa mishi damuwarta, amma amsar da ya bata ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Har ba ta san sanda ta fashe da wani irin kuka ba kamar wata mahaukaciya tana dukan ƙasa. Murmushi boka ya sannan ya ce, in dai za ki ba ni haɗin kai ai sai a aiwatar da aiki a kanta, in kuma kika ƙi to wallahi gaba ɗayanku sai kun yi nadama daga ki har 'yarki. Babu ɓata lokaci Inna Asabe ta amince, wanda shi bokan ya mata hakan ne don ta ba shi haɗin kai 100% don ya riga ya san aikin shi ba zai ƙara tasiri a kan Hanna ba, saboda tun kafin a fara aikin Alhajin ya faɗa mishi in dai yarinyar nan ta haɗu da mahaifiyarta kuma suka haɗa ido to tabbas babu wani abin da zai ƙara tasiri a kanta. Aljani tuntuni ya gaya mai. Bayan wasu watanni, Hannatu ce da kunkune cikin bargo tana rawar sanyi, rabonta da ta fito falon gidan tun shekaran jiya bayan Hajiya ta matsa mata sosai akan ta fito falo ko ta rage zaman kaɗaici. Saboda tsantsar damuwar da take ciki har wata muguwar rama ta yi. Ga shi kwana biyu nan ba ta ma ko son ta ga abinci, musamman ta ji ƙamshin abincin zuciyarta tashi yake. Ga wata muguwar kasala da ke addabarta. In ta kwanta ba ta ko son ta tashi, ga baccin da ta zauna sai bacci, ita abin har mamaki yake ba ta ma. Shi ya sa gaba ɗaya ta daina sauka ƙasa, ko da yaushe tana sama. Abin da ke sauko da ita sai dai in ta je gaida Hajiya ko in ita Hajiyan ta shigo, don ba ta ƙaunar ta ganta cikin damuwa. Shi ya sa ko da yaushe in dai ba ta komi za ta shigo ta yi ta jan Hannatu da hira. Ita kuma Hannatu ta yi ta basarwa saboda ba ta saba ba. Ba a saba mata haka a gidansu ba, koyaushe tana cikin ƙunci da walwala a haka ta taso. Musamman idan ta tuno da halin da take ciki na rashin tabbas. Sallama Hajiya ta yi ciki har sau biyu, jin ba a amsa mata ba ya sa ta kutsa kai ta shiga cikin ɗakin. Yau kwana 2 kenan sai dai ita ta shigo kullum.
Kwance ta same ta lulluɓe da bargo tana rawar sanyi, jikinta ya yi sanyi. Haƙoranta na ƙasa da na sama sai rawa suke suna dukar juna. Bargon Hajiya ta janye sannan ta ajiye abincin da ta shigo da shi ta taɓa jikinta. Ta ji zafi ƙalau kamar garwashi. Kama ta tai ta miƙe zaune sannan ta jingina da filo. Zama Hajiya ta yi kusa da ita sannan ta ce mata, "Hannatu, me ke damun ki ne?" Hawayen da ya gangaro gefen idonta ta share sannan ta ce, "Hajiya, ban da lafiya. Sanyi nake ji, kaina ne yake ciwo kamar zai faɗo ƙasa." Hannu Hajiya ta kai wuyanta, jin yadda ya yi zafi sosai ya sa ta cewa, "Tun yaushe ke fama da zazzaɓin?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta ba Hajiya amsa tana cuno bakinta. Hajiya ba ta ce mata komai ba don cikin wata ɗaya ta fahimci Hannatu ba ta son magana sannan ba ta son tambaya. Wani lokacin ko labari suke jefi-jefi, in Hajiya na sako mata tambaya sai ta ji kamar za ta fasa ihu saboda ƙunci. Ba ta son ka tambaye ta abin da ya wuce ko kaɗan. Bayi Hajiya ta je sai ga ta ta dawo da ƙaramin baho da brush da makilin. Ɗaura mata ta yi a saman cinyarta haɗi da faɗin, "Buɗe bakin ki wanke miki, sai ki breakfast ki sha magani." Babu musu Hannatu ta buɗe baki, Hajiya ta wanke mata tas, ta koma ta zauna. Toilet Hajiya ta koma ta zubar da ruwan ta maida brush ɗin mazauni sannan ta miƙa mata soyayyiyar doya da miya. Ta ɗauko plate za ta zuba mata ruwan Lipton, miƙa mata ta yi sannan ta tafi fat ɗinta da ke cikin falon. Sallamar Ammi da Momi ce ta dakatar da ita daga shiga fat ɗin nata, sai 'yan biyu da ke bayansu, sai Abba da ke ƙoƙarin shigowa. Washe baki Hajiya ta tana faɗin, "Wannan sammako haka na yau ya fi na jiya kenan. Lallai Hannatu 'yar lele ce." Dariya duk suka kwashe da ita sannan suka ƙaraso ciki. Ita ma Hajiya dawowa ta yi ta zauna kusa da twins da ke ta leƙe-leƙe ta ina za su ga antinsu, don sun saba kullum za su same ta zaune ko tana jin motsinsu kuma ta fito. Dan yanzu sun saba sosai. Ni kuwa na ce, "Allah sarki ɗan uwa mai rana." Dukawa Abba cike da ladabi ya gaida Hajiya, sannan Momi ta gaida ta. Ammi ta gaida ta. Tun kafin a gama 'yan gaishe-gaishe sai ga 'yan biyu da suka haye sama wajen antinsu, don ba su ji motsinta ba shi ya sa suka fakaici idon Hajiya suka haye sama. Da gudu suka nufo Momi suna faɗin, "Momi, ga anti can sai amai take." Tun kafin su ƙarasa faɗi Momi ta miƙe da sauri. Alhaji Ahmad kam yadda ka san zai bi ta haka yi, don har sai da Ammi ta kalle shi haɗi da ƙyafta mishi ido sannan ya koma ya zauna. Hajiya ma tashi tai tana faɗin, "Jikin ne kenan. Yanzu nake shirin ɗauko mata magani a fat ɗina sai ga shi kun shigo. Hajiya, dama ba ta da lafiya ne?" cewar Abba yana fito da wayarsa daga cikin aljihun shi. "Eh, ba ta da lafiya kwana biyun nan sai a hankali. Yau ne jikin ya yi zafi sosai, ba ta ko fito ba tun jiya." Ya ce, "To Hajiya, bari in kira family doctor ya duba ta ko?" Ya ce eh, ta ce, "Eh, ka kira shi, dama yanzu zan ɗauko magani in ba ta, in zazzaɓin ya sauka sai mu je asibiti a duba ta." Kiran wayar Dr. Islam ya yi ta ɗauka sannan ya faɗa mata. Kwatance mata aiko ta gane ta ce ga ta nan zuwa. Ita kuwa Ammi tana zaune ta yi shiru tana ta tunanin rayuwa. Ba ta ko yi ƙoƙarin zuwa ta duba Hannatu ba saboda ta san Momi za ta ba ta kulawa sosai, don haka ba sai ta je ba. Muktar kuwa tunda suka isa ƙasa mai tsarki duk wata damuwar shi ta ragu da kashi 40 saboda ya bar komi da komai tun ranar da ya isa ya koma masallaci, komai a can yake gabatarwa. Bai da lokaci ko kaɗan. Gaba ɗaya lokutan shi ya yi amfani da su wajen ibada. In ka gan shi a otal ɗin da ya sauka sai dai in yana da uzuri ne. Yanzu ma tafiya yake yi cikin nutsuwa da yake safiya ce. Kullum yakan fita ya zaga gari. Gefe ya samu ya zauna daga ɗan nesa da otal ɗin yana hutawa saboda ya ɗan yi tafiya mai nisa.
Waɗansu samari ne su biyu suka zo wucewa na gefen da Muktar ɗin ke zaune, ya kalli ɗayan ya kalli ɗan uwan shi sannan ya ce, "Ammar, wancan kamar bawan Allah nan da muke nema, kalli ka ga kamar shi ne." Waiwaiwa Ammar yana kallon Muktar da ke shirin miƙewa ya wuce, ai nan take Ammar ya shaida shi sannan ya ce, "Mu yi sauri mu isa gare shi, na ga alamar kamar wucewa zai yi." Da gudu-gudu suka bi Muktar har ya fara tafiya ya jiyo ana kiran shi, dakatawa ya yi ya tsaya haɗi da juyowa yana so ya tabbatar ma kanshi shi ake kira ko yaya. To in shi ake kira, a ina suka san shi har suke kiran shi? Bai gama zancen zuci ba sai ganin sa Ammar ya yi kusa da shi, sallama suka yi mishi ya amsa sannan suka miƙa mishi hannu suka yi musabaha. Muktar ne ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, ganin sun yi shiru kamar ba su da ta cewa, shi yasa ya ce, "Bayan Allah, kun san ni ne? Ga shi na ga alamu kamar 'yan Najeriya ne ku." Ce, "Eh, tabbas mu 'yan Najeriya ne," cewar Salim. Sannan Ammar ya ci gaba da faɗin, "Jirgi ɗaya muka shigo daga Najeriya zuwa nan, kujerarka tana bayan tamu amma na san kai baka gane mu ba," ya faɗa yana murmushi. Shi ma Muktar murmushi ya sannan ya ce, "Zai yiwu hakan, amma a Riyadh kuka sauka ko kun fito yawo ne kuma?" Suka ce, "A'a, mu yanzu haka muka fito, mun fito neman ka ne. Tunda muka ganka ranar farko a jirgi muka tabbatar mun samu aboki," suka faɗa dukansu fuskokinsu cike da farin ciki. Murmushi Muktar ya yi don hirar ta fara mishi daɗi, kuma tun da ya zo Saudiyya bai tsaya ya saurari mutanen da ke yawan tsaida shi ba 'yan ƙasarsu sai yau. Gyara tsayuwarsa ya sannan ya ci gaba da cewa, "Haba dai, daga gani na sai ku ce kun samu aboki, alhalin ba ku sani ba, ba ku san daga inda nake ba, amma don Allah in tambaye ku mana." Suka ce, "Muna ji," suka amsa mishi. Salim ya ce, "Ka ga abokina, mu koma daga gefe mu zauna wannan hirar tamu ta ɗau daɗi. In kuma kuna so mu ne a tsaitsaye to sai ku faɗa min." Salim ya yi magana cike da barkwanci don shi Allah ya yi shi da barkwanci sosai. Hararar shi Ammar yana faɗin, "Za ka fara nuna halin naka ko? Ragon banza kawai. Kai kam duk wacce ta aure ka ta auri rago ba ta sani ba. Wataƙila ma kai za ka kwanta ita ta fita ta nemo ma abincin." Girgiza kai kawai Muktar yana mamakin su. Lallai waɗannan mutanen da ganin su akwai shaƙuwa sosai a tsakaninsu.